Na kasa samun nutsuwa. Me ke faruwa ne?
Ta yaya zan samu natsuwa bayan abin da na gani ɗazu a TV? Wai duniya ta yi lalacewar da uwa za ta kashe ɗanta da kanta kuma ta yi yunkurin kashe mijinta?
Ke ne na zaki da mu. A'a.
Na kasa yadda da wannan abu. Zuciyata ta kasa yadda da ita.
Me ke nufi?
Ina tunanin akwai lauje cikin nade. Da alaman tambaya a cikin wannan labarin.
To amma yanzu za ta gani za a yanzu.
Yaya, so nake ka bani dama da mu da ƙungiyar mu shiga cikin wannan al'amarin.
Ko?
Eh.
Haka ne.
Tun da na ji wannan labarin na kasa yadda da abin da kunnuwana suke faɗa min. Kin san saboda me? Uwa ta kasance tana son ɗanta fiye da komai a duniya. Kuma a koda yaushe a shirye take don ta ga ta sadaukar da abin da ta mallaka don jin daɗin ɗanta. Ki faɗa min gaskiya me ya faru.
Gaskiya guda ɗaya ce. Tabbas ni na kashe ɗan da na haifa da cikina. Kuma a shirye nake da in kashe kaina.
Aja, karki tunanin ƙungiyarku za ta iya kuɓutar da ita, domin wannan mai laifin da kanta ta amsa laifin da ta yi. Yanzu haka muna ta shirye-shiryen tura ta kotu gobe ko jibin Allah kai mu.
Kada ka yi tunanin ta yi haka ne domin kanta.
Aja, kuma me ke tunani ba zai zama hujja mu a gare mu ba har sai abin da kotu ta ce. Kuna da damar da za ku tattara hujjojinku wadda ku iya gabatarwa a gaban kotu. Wannan shine abin da zan iya gaya miki.
Amma yallaɓai.
Kin ga ya isa abin da zan iya gaya miki zaki taki tafi. Na rasa me yake damun mutane.
Lalle sai dai haƙuri al'umma.
Kawai mutane su dage akan abin da bai wannan su lalle lalle ba ta da wani hujja ko wani abu. Matan nan da kanta amsa laifinta. Kai dai kana kai maka je muka yi bincike a gida.
Wannan gaskiya ne sa.
Shirin banza shirin wofi. Maganar mai jama'a, kar ka sake ka ba da belinsa manzo.
Na'am. Ba da Ba da
Kar ka sake ka ba da belinsa saboda oga ya gaya mun cewa lalle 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 sai ya zo ya ga wannan kes ɗin.
Lallai kam sa an gama.
Shi kuma small boy ba a same shi da wani abu ba ko?
Eh, ai small har yanzu shi bai amsa laifin nashi ba, amma za a ci gaba da binciken shi insha Allah za mu ji.
A no.
Lallai kam.
Yawwa shi ne magana. Ka tabbatar maganar wannan yaran. Ka tabbatar da iyayen yaran sun zo sun ba da wannan.
An gama sa.
Shi ne magana.
Eh, ha, Mutunci madara ne shi da ya zube ƙasa ba kwashe shi. Na ɗan waƙa ruwa na zuma
Zinat, ta miki haka tun.
Tunanin yadda zan yi mu kuɓutar da wannan matar.
Na sa hannu rami an darsewa. Mutunci,
Shi me yasa ke dama irin wannan abin ne dan Allah Zinat?
Saboda mutum ce kamar ni, kuma ya dace a taimake ta. Ta ji da abin da yake faruwa ne ko kuma ta ji kai. Gaskiya dole a taimake ta.
Sanin kanki ne suna kotu. Kuma kima kin san da haka. An riga an gama komai yanzu.
Zan yi magana da lauyoyinmu su shirya. Mu haɗu a kotu kawai.
Ko? Shikenan to.
Zainab, ba sabon ba. An ɗaga shari'a na hankalin ke za kwanta ko? An ɗaga wannan ƙarar ko an ba da belin wannan mata a kai ta asibiti. Shikenan ko?
Ai hankalina ba zai taɓa kwanciya ba har sai na kuɓutar da ita daga wannan matsala.
Kar ki damu. In ji da gaskiyarta to za ta kuɓuta in Allah ya yarda. Nisan da gaskiyarta.
Allah ya sa. Yawwa, dokta, sai maganar duba ta.
Insha Allah kar ki damu. Za mu sa lokaci sai mu je a duba tun Allah da kin ji ko? Ba matsala.
Yawwa yayana, abin alfahari na. Bari in ka maka abinci ko?
Yawwa, kamar kin san ina jin yunwa sosai ma kuwa. Na so yana man nan jiya raguwan nan da Allah sau duka ake samu gaba ɗaya a saka mun shi duka in cinye shi. Wayyo Allah.
Yawwa, ya sakamakon binciken da kuka yi?
Tabbas sakamakon bincike ya fito. Mu kin san abin da ke damunta? Wani ciwo ne wani frustration.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma kin san wani ciwo? Ciwo ne wanda damuwa ke jawo cutar. Tsayin damuwa mutum ya dinga yawan sa'arin damuwa to shi ke kawo frustration ɗin illness. Kuma sakamakon hakan shi ke haifar da matsalar ƙwaƙwalwa game da mutuwan da ke fama da ita. Kuma kina ji ko mafi yawanci sai su dinga wasu abubuwa saɓan tunani, saɓa hankalin mutane, sai daga baya kuma su dawo hayyaci su ga cewa a ya kai suka yi kaza.
Kana nufin kenan wannan cutar mata kawai yake kamawa?
Har da maza. Amma mafi yawanci a Afirka ya fi kama mata gaskiya saboda yawan abubuwa suna haɗaka da yawa na rayuwa. Kuma kin san me yasa?
A'a.
Kuma yawancin Afirka, matan ma Afirka ana yawan cin zarafinsu musamman ga mazajensu. Cewa yarinya musamman a gida a mata auren dole da sauransu, a zamantakewa na rayuwa ita da mijinta kullum ƙunci babu walwala da sauransu. Duk iyaka irin wannan abu. Kuma kina ji ko wato mafi yawancinsu 'yan mata musamman irin ta fannin idan ana musu idan aka samu problem irin na fyaɗe. To kin san mace kan sa abu a ranta. Namiji ya sa abu a ranshi minti 2 3 ya wuce, amma mace ya ce shekara 1 da abu a ranta. To wannan shi ne ke sa dama transforming to his brain wanda za ta dinga wasu abubuwa sai daga baya ta dinga ta da ta sai da bata kaza ba. Wannan dai kan jawo haka. Kuma lokaci-lokaci sukan samu kansu a cikin tsangwamar jama'a da kuma irin kyara haka. In mace ta samu problem maimakon a jawo ta a jiki a laɓe ta a mata abubuwa domin a kwantar da hankalinta sai ta dinga zama abin ƙyamata. To wannan ma yakan sa musu wannan zafin tunanin da zai ji ƙwaƙwalwarsu sai wasu abubuwa daban. Wasu ma za ga kawai yarinya kawai ta je bari ta kashe kanta kanta ma ta ma huta gaba ɗaya saboda yawan tsangwama da ake mata a rayuwa. Mafi yawanci haka muke fama da shi. Wasu kuma matan daga matan aure ne. Due to sun samu mazaje marasa ilimi, marasa tunani mai kyau, to suna yawan takura suna yawan musu abin da ba daidai ba, to sai su dinga sa kuma o sun je gida sun faɗa za ta ki je ki zauna ki haƙuri. To wannan haƙurin da take dawowa ta a gidan miji shi kuma ya ci gaba da irin mata haka ba daidai ba, za ka ta sa abu a ranta sai ta samu problem irin wannan problem ɗin.
Tabbas abin da ya faru da Shafa'atu kenan. Saboda mun samu labarin irin cutarwar da mijinta yake, ya cutar da ita sosai.
Tabbas shine gaskiya. Wannan shine abin da ya kautar mata da tunaninta. Ya sa mai cewa ƙwaƙwalwarta har ta yi attempting ɗin kashe ɗanta. Kuma ce ta kashe shi ma. A jiki ne kuma kashe kuma mijin nata. Duk bincikenmu ya ba mu haka, frustration ne ya ja haka. Ba ne ta ba ne ba, daga baya kuma haka ta nutsu ta yi tunani me yasa ma ta yi haka.
Kuma ka san wani abu, Zinat? Kuma wallahi ina da tabbacin cewa wannan kisan wallahi ba a yacinta ta yi shi ba. Ba ta hankalinta, hankalinta a gusasshe ne lokacin. So babu yadda za a yi ya wai ta kashe ɗanta na cikin ta haifa, babu wannan lokacin, ba zai yiwu ba a mace. Wani ne ya gusar, ka san in ya tafi komai mutum zai ji gaba ɗaya duniya ta mai duhu. Duk abin da fa bai sani ba. Sai ya dawo kuma zai a dinga gaya mai yi kaza kaza kaza. Hatta bugewa an kai sai ka je kawai ciwo gurin sai a ce ai bugewa fa kai ɗazu. To wannan ina tsammanin wannan abin tabbas kai ba ma tsammani tabbaci haka ne. Kina ta wannan ɗan nata mutum ya kashe mijinta.
Idan kuwa haka ne, to tabbas dole mu kuɓutar da ita.
Ko Zinat? Kin ka shawara mai kyau fa. Insha Allah zan yi ƙoƙarin Allah da zan yi putting effort Allah duk but enemies da izin insha Allah izinin Allah zan ƙoƙarin kula da wannan matar in Allah tunda akan kama mutum dama da laifin da ya aikata da hayyacinsa. Ta kuma kaga ba hayyacinta. Kaga ba ta da laifi kenan. Ba komai insha Allah.
Rayuwa ta min zafi, mutunci na bai tsira ba. Rabbi gyara min mijina na bar hali na kunci. Na ya aure don na huta, amma kuma gashi ina ta kuka. Rayuwan nan babu daɗi, mutunci na bai tsira ba. Shi mutunci madara ne, idan ya zube bai kwasuwa. Rabbi gyara min mijina na bar wannan hali na kunci. Mutunci, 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 mutunci madara ne. Mijina rayuwata, mijina damuwata. Mutunci na, mutunci na, mutunci na, mijina. Mutunci na, mijina.
Na yi kuskure, Usman, kaga abin da ya faru da ni.
Na faɗa ma Gali dama, baka ji ba. Na tabbatar ma da cewa duk wanda ya wulaƙanta aure dole sai ya ga haka a rayuwarsa.
Tabbas haka ne Usman. Wallahi Allah ba zai taɓa bari na ba, saboda na wulaƙanta abin da ya halitta. Saboda na yi wa sunnan ma'aiki riƙon bayan hannu. Kaga ko dole na ga haka. Na wulaƙanta yarinyar nan. Na ci mutuncinta. Na wulaƙanta ta. Dole na ga haka. Wannan shine irin sakamakon da ya dace da ni. Saboda maza masu irin wannan halin nawa.
Ka daina kuka Gali, kai haƙuri. Kai haƙuri ka ji.
Rayuwa ta min zafi, mutunci na bai tsira ba. Rabbi gyara min mijina na bar hali.
Mutunci madara ne shi da ya zube ƙasa ba kwashe shi. Na ɗan waƙa ruwa na zama ne, Amanar ka amma ka yi butulci, na yi maka mutunci kai kuma sai kaskanci. Darasi na ɗauka, Allah ban sassauci, rayuwar duniyar.